Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Safiya. Mun tsaya ne a inda muka je Ayye ta kira Rayyan, Ayye ta kira, amma bai kalle ta ba, ƙirjin shi zafi yake na gaske. Wudar ta dawo ta taimaka mishi ya goya Nur ta gaba. Yana karɓar fida ɗin ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce wa Ayye komai ba. Inda motar Baffa take da aka saka Laila take ciki ya ƙarasa ya buɗe ta baya ɗaya ɓangaren ya shiga. Yana jin addu'ar mutane da suke bin su da ita, amma sama hankalin shi ba a kansu yake ba. Lokacin da ya ja motar yana faɗin, "Mu je Baffa." Ya sake tallafa Nur da ya ɗan kalla ya ga ta yi shiru. Sumbatar gefen fuskar yarinyar yana gyara zaman shi haɗi da sauke numfashi. Addu'a duk da ta zo mishi ita yake karantawa ko zai samu nutsuwa har suka ƙarasa Hotoro inda gidan da ya kama yake. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Da yake ba mai gadi gare su ba, sai da ya tsaya Baffa ya fito da motar da suka haɗa ido ya ce mishi, "Koma menene kar ka sauke a kanta." Saboda ya kula da yanayin da Rayyan ɗin bai amsa mishi ba. Da ya kulle gate ɗin yana saka sarƙa da kwaɗon da yake jiki ya datse. Sai bayan ya rufe ne ya laluba aljihun shi ya tabbatar da mukullin yana nan. Kafin su fara neman taimako a hauro a yanke kwaɗon, sai da ya ɗauki ledojin shi da ya ajiye a ƙasa, sannan ya kama hannun Laila da take kuka har lokaci ya ja ta suna nufar bakin ƙofa. Ganin yayi tsaye sa ta ɗan kallon shi, addu'a ta ga yana yi cikin yanayin da ya nusar da ita, ita ma ta yi. Suka shiga da sallama bayan kiran sunan Allah bai saki hannunta ba, sai da suka shiga ɗakin baccinsa sannan. Ya ajiye ledojin ya zagaya gefen gadon. Nur ya kwance a hankali yana zaro ta, duk motsin da za ta yi sai gaban shi ya faɗi har ta tashi. Ya samu ya kwantar da ita, bai ce wa Laila komai ba har lokacin. Ƙofar falon ya je ya rufe ya dawo. Zuciyar shi wani iri yake jin ta har ya shiga ban ɗaki. Alwala ya ɗora ya fito yana kallon Laila ta goge fuskarta, ita ma tana miƙewa. Tunda ta samu tsarki tun satin da ya fita. Alwala ta ɗora suka yi sallar ita da shi, tana zaune ya sake tashi ya shiga ban ɗaki. Ruwa ya watsa ko zai ɗan samu sararin abin da yake ji ya mishi tsaye a ƙirji. Da ya fito kaya ya saka, shaddar ta ishe shi. Nan ƙasa inda Laila take zaune ta sadda kanta ƙasa ya zauna a gefenta. Sai lokacin ta kalle shi, farar riga ce ya saka, t-shirt, da alama bai goge jikin shi ba don fuskar shi da alamun ruwa a jiki har lokacin. Kamar damuwa take karanta shimfiɗa a fuskar shi, yanda ya ji idanuwanta na mishi yawo ne ya sa shi kallon cikin idanuwan nata yana girgiza mata kai. Wani abu ne daban Laila, ba ke bace ba. Saboda zai rantse yana jin sautin tunaninta cikin kunnuwan shi. Idanuwanta da yake ganin hawaye a ciki na saka shi gyara zaman shi ya saka hannuwa yana riƙo fuskarta. Na san ban da wani abu da zan baka Hamma, ba haka na hango yau ta kasance mana ba. Laila take faɗi wasu hawaye masu zafi na zubo mata. Kai Rayyan yake girgiza mata, san baya san inda tunaninta yake so ya ɗauke ta. Bana son wannan shirmen tunanin naki. Kin bani duk abin da nake so har da abin da ban yi zato ba. Dan Allah ki bari, kar ki ƙara min damuwa da tunanin nan naki. Raina a ɓace yake amma ba ke bace ba. Ya ƙarasa maganar yana matsawa sosai ya sumbaci goshinta. Yana sake sumbatar kuncinta kafin ya riƙo ta jikin shi yana sauke wani irin numfashi. Ya manta yadda kusanci da ita yake samar mishi nutsuwa. Ya manta yadda jinta a jikin shi kawai yake kwantar da duk wata murya da take neman ɗaga mishi hankali. Sosai ya ƙara riƙe ta a jikin shi yana sumbatar duk wani waje da leɓɓan shi za su iya sauka kafin ya sake riƙe ta kamar zai koma jikinta. Na gode Hamma. Laila ta ce tana ɗora da na gode da ka zamar da ni matarka. Dariya yayi mai sauti yana sake riƙe ta. Na gode da kika zama matata. Na gode Laila. Ba zan miki alƙawarin baki farin ciki ko da yaushe ba. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin kin yi farin ciki ko yaya ne a duk ranar da zan samu aranta tare da ke. Na gode, na gode. Yana jin amsar ta ta yadda ta ƙara shigewa a jikin shi. Ayya ta ce ita ce mafarin komai. Ta ce laifin duk nata ne. Bai san ko Laila da take jikin shi ba ne ta sauya tunanin shi. Bai san ko dan Ayya dan daga jikinta ya fito ba. Amma ya kasa ɗora duk laifukan a kanta. Ta yaga idanuwanta. Ba tun yanzu ba ya san duk rayuwarta ta ta'allaka ne wajen ganin ta kare su da duk wani abu da za ta iya. Idan da ta hango abin da zai ta iya yi zai taɓa su, ba za ta yi ba. Yana ganin ta ita da Haris tana ƙaunar shi kamar daga jikinta ya fito. Kuskure ne ta yi. Kowa bai fi ƙarfin ya yi kuskuren ba. Ko da akwai son kai a cikin shi, bai ce ran shi bai so su ba. Bai ce ba za a ɗauki lokaci kafin ya daina ciwon abin ba. Amma za su kai wajen kamar yadda shi da Laila suka kawo yanzu. Fitowa ta daga wanka idanuwanta akan Nur suka fara sauka kafin ta saki salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanuwan shi Rayyan ya ɗaga ya kalle ta a kasalance.
Kamar bai san dalilin yin salatin nata ba. Yana kallo ta ƙaraso ta kama nan tana ƙarewa gashinta da yake tsaye birci-birci duk ya cuɗe waje ɗaya kallo. Wani malalan baƙin ciki ya taso ya tokare mata wuya. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha daren jiya ta yi mata kitson da kuka da komai har dukanta sai da ta yi. Saboda Rayyan ɗin da ya kwana a asibiti wajen aiki Aminu Kano ɓangaren masu matsalar ƙwaƙwalwa. Ta san inda ya dawo ba zai a yi ba tunda Nur ba son kitso take yi ba. Ko kibiya ta gani a hannun Laila sai ta sa kuka. Kwance mata kai ta tambaya. Ya Rayyan ya ɗaga, me yasa zaki yi mata kitso? Kin matse mata kai, da ƙyar take motsa wuyanta. Har gefen kanta ya fara yin alamar ƙurji. Sakin Nur ta yi kawai, idan ta yi magana tsaf hawayen takaici za su biyo baya. A shekaru 3 da aurenta da Rayyan ba za ta ce ba ta cikin kwanciyar hankali ba. Amma tunaninta da ta yi na cewar auren Rayyan shine zai gyara mata komai, idan tana tare da shi babu wani abu da zai dame ta ne ya sha bambam. Mutane suka nuna mata damuwarta babu inda za ta je, kamar yadda suka koya mata rayuwa da damuwa a ƙasan zuciya. Ko biki ake ko suna, idanuwan mutane a kan Nur suke fara sauka. Nur suke fara gani kamar yanzu rayuwarta gabaki ɗaya ta tattara ne akan yarinya. Ita ce wannan ko? Allah sarki. Su ne kalaman da suka fi tsaya mata a ƙirji, suna saka ta jin wani irin ciwo na ban mamaki. Ba manta yadda aka sami Nur ta yi ba, amma na rana ɗaya tana so ta rufe idanuwanta ta buɗe su, ta kalli ‘yarta a matsayin ‘ya, ta kalle ta ba tare da ta ga taban da ta yi mata, taban da shi kowa yake fara duba, ba son kai za ta yi ba. Amma Nur tana da kyau sosai, tana da kyau saboda tana kama da Bilal. Kamannin da yasa in ba sanin su kai ba sam ba za ka gane ba daga jikin Rayyan ta fito ba. Gashi tana da hasken fata kamar na Rayyan ɗin, sai dai kyawunta ya kasa dishashe munin da yake tare da ita. Shekarar su ɗaya da aure, Rayyan ya saka ta sake yin JAMB ta nemi gurbin karatu a BUK. Kina da buri kafin faruwar komai. Abubuwa da yawa sun canza miki, bana so ya zamana har da wannan. Ki koma makaranta Laila ki karatu. Ki fita da sakamakon da kike burin fita. Ki nemi aikin da kike fatan samu. Shine kalaman shi, kalaman da suka buɗe mata zuciya suna dawo mata da burinta sabo. Ko ba komai, makaranta ta rage mata damuwa. Yanzu tana shekara ta biyu, ta sha wahala a farkon karatu na biyu a shekarar saboda yanayin cikin da yake jikinta. Ga kula da Nur, tunda Rayyan ya ƙi yarda a saka ta a makaranta sai a sabon zangon da za a shiga. Dan ma ba komai take yi wa yarinyar ba, saboda Rayyan in yana gida fiye da rabi da kwata na lokacin shi yana kan Nur ne. In ba bacci ta ba ita Laila ba ta samun kanshi sam. Duk da haka ta sha wahala, tunda in dai aikin safe yake sai ta dafa mishi abin da zai tafi da shi. Wata 3 na farkon cikin ta wahala sosai, yanzu ma ta ɗan samu sauƙin laulayi ne. Yau da ya kama Asabar za su je gida ne ga baki ɗayansu, ba su ma tashi da wuri ba. Indomi da ƙwai ta dafa ma Rayyan ɗin da Nur. Ita tana da sauran doyar da suka ci da daddare, ita ta yi warming ta ci. Yanzu ma mai ta shafa ta ɗauki kayanta tana ficewa daga ɗakin ta ƙyale su. Sanin ta dawo ta gama shiryawa tsaf. Ki gyara mata kan ina takalmanta ya buƙata. Inda suke Laila bata kalla ba. Magana fa nake yi. Rayyan ya sake faɗi da alamar dariya a muryar shi. Sarai ya san ta kula ranta a ɓace yake, babu yanda za a yi da shi ne kawai, tunda ya fita rikici ya kuma fita iya faɗa. Bai san sau nawa zai gaya mata ta daina ma Nur kitso ba. Duk yarinya yaushe kanta yayi ƙwarin da za a kama shi ana mai kitso. Ko gashin girki ma babu, ƙeyar ba komai har yanzu. Kawai salon a saka mata ciwon kai, ya ce ta dinga shafa mata mai ta mata kalba ta saka mata hula. Kan da za a rufe in ba rigima ba, me ya nemi mishi kitso? Sanin Laila ba kula su za ta yi ba, ya sa ya miƙe yana ɗaukar Nur ɗin da kanshi ya ƙarasa inda kayanta suke samo wata farar hula mai duwatsu a jiki ya saka mata. Takalman ma shi ya ɗauko mata. A shekarun nutsuwar da bai taɓa sanin akwai ta ba, ita ya samu a auren Laila. Rayuwarsu ba ta cike da farin ciki ko da yaushe, suna da nasu matsalolin. Amma babu rana ɗaya da zai ce bai yi dariya daga dukkanin zuciyar shi ba. Iya wannan yakan isa ya kori ko ma menene yi ma farin cikin shi kutse a rana. Balle kuma Nur ɗin da yake jin ta dukkan rayuwar shi ce. A kanta yake jin damuwar da a fuskar Abu kawai yake ganta. Damuwa ce da iyaye suke ji a lokacin da yaransu ba su da lafiya. A lokutan da za su ji kukan yaran nasu ba tare da sanin me yake damun nasu ba. Ko faɗa ta yi ya ga jini, duk wani abu da yake kwance a tare da shi sai ya tashi. Yana son Laila, daga baya ya san soyayyar su Ayya. Amma son da yake yi wa Nur daban ce. Bai san ko dan ita da yake ganin tana rage mishi kewar Bilal ba ne. Ko riƙe ta yi yakan ji wani kusanci da Bilal na ban mamaki. Bai san lokacin da ya daina duba hanyar dawowar Bilal ba. Rana ɗaya tashi ya ji zuciyar shi ta yi wani sanyi da yake tare da haƙuri. Sanyin da ya zo mishi da ɗaukar ƙaddara, ya yi kuka dai ranar sosai ya yi kuka a jikin Laila. Kukan da bai bari zuciyar shi ta yi mishi ba saboda yana saka ran dawowar Bilal ɗin. Abin da ya zame mishi jiki shine tura kuɗi a account ɗin Bilal. Duk da yana da wani bankin da yake ajiyewa, Duk yanda ya so ya daina sai ya kasa. Daga safiyar da aka biya albashi zuwa yamma sai ya kasa samun nutsuwa idan bai tura ba. A lokuta irin rana yakan ji daman a ce ya ga gawar Bilal da ya ɗiba ƙasa ya zuba a kabarin shi. Da tuni ya aminta da rashin shi. Amma har abada akwai ɓangaren shi da ba zai taɓa daina jin kamar Bilal ɗin yana da rai ba. Laila, ki kira min Biliya a wayata ki saka mana a speaker. Rayyan ya faɗi yana gyara wa Nur maɗaurin takalminta. Mota na mun wata ƙara tun jiya. Mutuwa ce fa jiya a hanya, da ƙyar ma ta tashi. In mun je gida sai ya zo ya ɗauke ta. Wayar tashi Laila ta ɗauka can ƙarshen gado. Yaushe sikirin ɗinka ya ƙara fashewa ta buƙata? Nur ta faɗo da ita shekaran jiya. Kai kawai Laila ta girgiza, idan ta ce ya daina bata wayar shi ba zai ci ba. Tunda yana da kuɗin sake sikirin, tana jin daɗin yadda ba ko da yaushe soyayya yarinyar take rufe mishi ido ba. Kusan ta ma fi tsoron shi a duk da baya dukanta. Yana mata ihun da ba ita kaɗai ba har Laila sai ta tsorata. Na ga ƙaramar wayar ka bayan gado ta faɗa, mantawa na tun jiya, na saka ta caji tana falo. Laila ta faɗi tana duba contact ɗin shi, amsa ta yi hakan yasa ta ɗaga kai ta kalle shi, da yake suna ne ta fara rubutawa ta saka Bill. Bata ƙarasa ba sai ta kira lambar farko da ta fito. Ta amsa Rayyan ta mayar da hankalinta kan sikirin ɗin. Zuciyarta na wata irin duka, jikinta har rawa yake lokacin da ta kashe kiran ganin lambar Bilal. Wajen kiran ta shiga ta goge kar Rayyan ma ya gani. Kafin ta kira mishi Biliya ɗin. Sai da ta fara ringin sannan ta ƙarasa ta miƙa wa Rayyan ɗin. Mayafinta, jaka da sauran tarkace da za su buƙata ta ɗauka suka fice daga gidan. Sosai suka ɓata lokaci akan hanya saboda Rayyan ya yi kwana ya tsaya siya wa Nur mangwaro da tunda ta hango shi ta cikin mota take zillo tana dukan glass ɗin kamar za ta fito ta ɗauka. Dada, ina so, ina so, take faɗi tana sake maimaitawa. Don ubanki sai ki fasa min kunne ne? Cewar Laila tana juyawa ta harari Nur ɗin da take sake zuro tana kiran Dada kamar yadda take cewa Rayyan ɗin. Tun yadda Laila ta so ta gyara mata ya koma daɗi ta ƙi, har ta haƙura ta ƙyale ta. Da na ce ka tsaya a siya min mangwaro babu surutun da ba za ka yi min ba. Laila ta faɗi cikin sigar mitar da Rayyan bai ko kula ta ba. Bayan motar ya ajiye wa Nur ledar yana faɗin, kar ki taɓa sai mun je gidan Ayya sai a wanke a yanka. Kai ta ɗaga mishi tana murmushin jin daɗi da suka ƙarasa ma. Rayyan bai shigar da motar ba tunda Biliya zai zo ya ɗauka. A nan ƙofar gida ya ajiye ta, shi ya fara fita ya buɗe bayan ya taimaka wa Nur yana sakko da ita. Ledar mangwaron ya ɗauka, kiciniyar za ta fara yasa ya sakar mata yana kallon ta. Ganin za ta faɗi ya sa shi ya karɓa, ya zare guda ɗaya a ciki ya bata ta rungume shi kamar ta riƙe jariri. Dariya ya kawai yana rufe motar. Tare suka shiga gidan, Nur na rugawa da gudu ta nufi ɓangaren Ayya. Shi bai ma ƙarasa ba, ya ga Biliya na kiran shi. Ɗagawa yana karawa a kunnen shi. Gani a ƙofar gida yallaɓai. Ba tare da Rayyan ya amsa ba ya sauke wayar daga kunnen shi yana juyawa. A can gefe ya hango Biliya da yana ganin shi ya fara takowa. Sake gaisa suka yi, Rayyan ya miƙa mishi makullin motar yana faɗa mishi abin da ya ji tana yi. Dan Allah ka duba min ita kafin anjima in dai ba wata matsala ba ce babba. Rayyan ya faɗi. Rayyan ya faɗi saboda gabaki ɗaya satin da zai kama aikin dare gare shi. Ya fi jin daɗin a ce da motar shi, gashi ya san halin Biliya ya iya gyara ga ba ha'inci amma akwai shiririta. Insha Allahu zan kira ka da na duba. Sallama suka yi tsaya duba text ɗin MTN da suka cire mishi har ₦100 na wani caller tone da bai san lokacin da ya shiga tsarin. Ƙaramin tsaki ya ja kawai yana tura masa saƙon da zai bashi damar fita daga tsarin. Matsalar shi da su kenan, sai su fara cire maka kuɗin da babu dalili. Saƙon Baffa ya amsa ta manhajar WhatsApp, shi ma Allah ya kama shi, addu'ar baba ta ci shi. Sosai ya so ya sake guduwa ya bar ƙasar. Yanzu gashi nan da matar shi har da yaro ɗaya. Sai da ya ƙi garin Kano sam, a Kaduna ya zaman shi, inda ya shigo sai dai ziyara. Zumunci mai ƙarfi ne a tsakaninsu duk da Rayyan ba zai kira matar Baffa da Laila ƙawaye ba. Sukan gaisa dai idan sun shigo gari da Baffa ɗin. Da ta haihu kuma Laila ta je ranar suna ta dawo washe gari. Iya wannan ɗin ya isa su biyu don suna zumunci babu inda ya zama na dole matansu masu yi. Juyawa Rayyan ya yi bayan ya saka wayar a aljihun shi ya kama ƙofar gidan zai tura kenan ya ji kamar iska ta ɗebo mishi muryar da take cikin kanshi ta fito da ita waje tana dukan kunnuwan shi da muryar. Hamma! Sai da ya runtse idanuwan shi kafin ya buɗe su yana tura ƙofar. Hamma! Aka sake kiran shi cikin muryar da wannan karin ba kunnuwan shi kawai ta duka ba, har sai da zuciyar shi idanuwan shi yake runtsewa a hankali ya furta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ya baiwa shekara wajen 2 baya rabon da ya shiga wannan yanayin. Ba zai zo mai ba, ba zai koma lokutan da yake jin kamar takun tafiyar Bilal da bai san yana da sauti ba sai bayan ya rasa shi. Ba zai kai ma lokacin da yake neman fuskar Bilal a cikin duk wani taro da zai gani a masallacin Juma'a ba. Har a wajen jana'iza idan ya samu halarta, lokutan da muryoyin mutane da yawa a cikin gidansu take mishi kama da ta Bilal. Lokutan da zai iya rantsewa ba a cikin kanshi kawai yake jin muryar Bilal ba, yana da yarinya yanzu, yana da Nur. Zai yi duk wani ƙoƙarin ganin bai rabu da nutsuwar da yake tare da ita ba ko yaya ne.
Saboda tana buƙatar shi da duk wata nutsuwa da yake da ita, ba yanzu ba kawai, har ta lokacin da za su zo gaba. Lokacin da ko tunanin su yayi sai ƙirjin shi ya ɗauki zafi. Tana buƙatar tsayayyen uba da za ta rugo wajen shi da dukkanin tambayoyin da mutane za su saka ta mishi. Ba zai bari rashin Bilal ya raunana shi ba. Ƙafar shi ya ɗaga ya saka guda ɗaya a cikin gidan, ya ji an dafa mishi kafaɗa. Hamma, wannan karin da raunin murya ta fito tana tsinka abubuwa da Rayyan bai san suna haɗe a jikin shi ba. Ƙarfin zuciyar shi ta fara dokawa cikin sautin da yake ji har cikin kunnuwan shi. A hankali ya juyo yana fara sauke idanuwan shi akan fuskar Bilal. Yawu yake tattarewa yana so ya haɗiye ko zai jiƙa maƙoshin shi da yake ji a bushe. Ya buɗe bakin shi ya fi sau biyar yana mayar da shi ya rufe. Hamma, ni ne. Bilal ya sake faɗi. Rayyan bai yarda ba, koyaushe zai iya farkawa. Wani zai iya zuwa ya tashe shi, abin da yake faruwa ya zama na mafarki. Hannuwan shi ya ɗaga yana kaiwa fuskar Bilal ya taɓa. Ba zai tuna ko yaya ne Bilal yake a duk mafarkin shi ba. Sake taɓa fuskar ya, wannan karin samu ya gyara tsayuwar shi, ya saka duka hannuwan shi biyu yana taɓa fuskar Bilal ɗin. Yana son tabbatar da cewa shi na tsaye a gaban shi ba mafarki yake yi ba. Ni ne nan Hamma, ni ne. Bilal ya sake faɗi, muryar shi na karyewa sosai. Wani irin numfashi Rayyan ya je yana sauke shi haɗi da yin dariya mai sauti. Dariyar ta saka shi ya ji idanuwan sun cika taf da hawaye. Dariya ce da babu wani nishaɗi a tare da ita. Wani abu yake so ya faɗi amma ya kasa. Ka ce wani abu Hamma, Allah ka yi magana. Dariya Rayyan ya sake yi yana kai hannun shi ya share ƙwallon da yake cinta a cikin idanuwan shi. Juyawa kawai ya tura ƙofar, wannan karin yana shigewa cikin gidan. Yana jin Bilal na bin bayan shi, juyowa ya ɗaga mishi hannu cikin alamar da take nuna ya daina bin shi. Kafin ya sake juyawa ya ci gaba da tafiya, ko hanya baya gani sosai saboda idanuwan shi da suke cike tab da hawaye. Sake juyowa ya wannan karin duka hannuwan shi biyu ya saka ya hankaɗe Bilal ɗin. Hamma, Bilal ya kira yana dafa ƙirjin shi inda Rayyan ɗin ya hankaɗe, yana ɗorawa da faɗin kai haƙuri. Nashi idanuwan cike da hawaye shi ma. Sai da Rayyan ya ɗan duka saboda yanda yake jin numfashin shi kamar baya kaiwa ƙirjin shi. Kafin ya miƙe tsaye sosai yana kallon Bilal ɗin. Ba kwanaki ba, ba satuttuka ba Bilal, ba wata ɗaya ba, shekaru fa, shekaru za ka ɗora akan kalmar haƙuri. Bayan hannun shi Bilal ya saka yana murza idanuwan shi kafin ya ɗan ɗaga kafaɗun shi cikin alamar helplessness. Bai san mai zai faɗa ba, bai san ya zai ce ba. Abu ɗaya ya sani, har cikin motar Lagos ya shiga, har zama ya kasa. Ba zai ce ga dalili guda ɗaya ba, amma nisan awannin da suke tsakanin Kano da Lagos ne suka yi mishi yawa. Nisa yake so yi da gida, nisa yake so yi da kowa saboda laifin shi da yake ji ya fi ƙarfin yafuwa. Nisa ya so ya musu ko zai rage musu zafin laifin da yi, amma ba nisa mai yawan wannan ba. Yana buƙatar ya buɗe idanuwan shi a duk lokacin da bacci yake ɗauke shi da sanin cewa suna kusa da shi duk ya yi musu nisa. Ko kuɗin shi bai tsaya an mayar mishi ba, tunda za su iya siyarwa da wani kujera. Lokacin ana ta saka kaya, jakar shi kawai ya ɗauka, dama ɗayar tana goye a bayan shi. Hotel ya kama, wayar shi kashe ta yi. Satin shi 2 a hotel ɗin ba tare da ya fita ko ina ba. Jinya ya ba ƙarama ba ta rashin su, ta nisa da gida, ta tunanin halin da kowa zai shiga. Ranar da ya fita kuwa, sabon SIM ya siya ya saka a wayar shi ya adana waccan. Ya san kuɗi za su ƙare mishi, dole yana buƙatar neman wata hanya ta samun kuɗi. Sana'ar ƙarfi ce ƙarshen abin da zai yi, ba zai ƙarya ba. In ba dole ta kama shi ba, ba zai iya ba. Bai saba wahala ba, bai ma san wani abu wahala ba tun tashin shi. Su Abu sun tabbatar da hakan. Anguwannin da ko wasa bai taɓa jin su a yana kai wa ziyara ba, nan ya fara nufa yana shiga. Duk wata private school da ya ci karo da ita, bai ɓoye musu cewa shi ɗin ba shi da takardu ba, amma ya yi karatu har zuwa shekarar shi ta ƙarshe. Ya dai ce musu matsala ce ta saka shi ajiyewa dole. Fiye da makarantu biyar suna so riƙe shi, musamman bayan sun yi mishi gwaji, amma sai suke son yin amfani da damar ta cewa ba shi da takardu wajen biyan shi kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Haka ya ci gaba da yawo wajen sati ɗaya kafin ya samu wata makaranta a cikin Rijiyar Lemo can wajen layin masallacin Espa. Da yake shugaban makarantar musulmi ne, mutum mai matuƙar kirki da sanin ya kamata. Har ƙara ma Bilal ɗin kuɗi yayi daga baya, ganin yana da sani ta ɓangaren addini. Makarantar kuma boko ce haɗe da Islamiyya, sai yake koyarwa a duk ɓangarori biyu. A nan cikin Rijiyar Lemo ya samu ƙaramin gida, ɗaki biyu ya kama. Watan da ya duba account balance ɗin shi, ya je cire kuɗi ya ga sun ƙaru sosai. Daga farko ya ɗauka ko wani ne ya kuskuren tura mishi kuɗi, tunda layin da yake ganin alert yana ƙasa. Amma yakan duba ta email ɗin shi, hakan yayi ya ga Rayyan ne. Hamma, nauyin zai min yawa, don Allah Hamma. Shi ne kalaman da ya dinga furtawa yana maimaitawa. Ya yi nisa da su ne don su sami sauƙi, ba nan ya ƙara ɗora musu wata wahala ba. Sai dai ba zai yi ƙarya ba. Kuɗin sun taimaka mishi sosai da sosai. Ba zai ce ya nemi wani abu ya rasa ba, iya cikin shi da abin da ba za a rasa ba. Kuɗin ya ishe shi har ma ya yi mishi yawa.
Watanni 6 ya ɗauka cir kafin mafarkan kowa na gidan ya fara damun shi. Rana ɗaya ya wayi gari ya ji kewarsu ta danne mishi ƙirji. Numfashin kirki ma baya iyawa. Shi yasa ya ɗauki sim ɗin shi ya saka a wayar. Hankalin shi rabi da rabi ne ko da ya je wajen aiki. Ba zai manta uzurin rashin lafiya da ya bayar ba, ya kama hanyar gida. A hanya ya tsaya ya siyi kati ya saka a layi. Wataƙila ko don babu kuɗi shi yasa saƙo ko ɗaya bai shigo ba. Yake faɗi a zuciyar shi har wajen 12n dare yana kallon wayar. Kira na kawai za ku yi, zan dawo gida. Tunanin da yake yi kenan a cikin kanshi har wayewar gari, inda ya zare layin daga wayar shi. Daga lokacin ne kuma ya samu ƙaramar waya ya siya, inda ya saka layin shi a ciki. Daga ranar kuma ya fara kunna wayar daga safiya zuwa ƙarfe 2 na rana. Wani lokacin ma yana kwana bai kashe ba. Banda MTN babu wanda yake kiran shi, ko saƙo ya je shigo sai zuciyar shi ta doka. Sai dai idan ya duba ga ko bashin banki ko MTN ne dai. Ya san fushi suka yi da shi, shi yasa babu kira. Laifin shi ya so wankewa da ƙarin wani laifin na tafiya. Amma bai taɓa cire rai ba, ya san za su kira shi komin daren daɗewa. Ba zai ce ga yanda ya shekarun nan ba tare da su a kusa da shi ba. Bai san me ya riƙe nutsuwar shi har haka ba. Yau ɗin ma kamar kowace ranar ƙarshen mako. Zaune yake bayan ya karya yana marking assignment ɗin yara. Sai wasu azuzuwan da test ya yi musu kasancewar an kusa fara jarabawa. Ya ji kamar wayar shi na ruri, ƙaramin tsaki ya ja kawai yana ci gaba da abin da yake yi saboda ya san MTN ne. Su kaɗai za su fara kiran shi kamar suna bin shi bashi. Wutar da aka kawo ya sa shi ɗaukar babbar wayar shi da ba wani amfanin kirki yake da ita ba. Tunda ya koyi rayuwa babu kafar sada zumunta, abin da bai taɓa tunanin zai iya yakicewa ba. Sai da ya iya ƙarfin halin barin su Rayyan ma, balantana wani WhatsApp. Hannu ya miƙa ya ɗauki ƙaramar wayar ya duba ya ga ko akwai sauran caji tunda ya kwana wajen 4 bai saka ta caji ba. Latsawa ya kawai don sabo, yana shiga ya ga missing call ɗin da ya saka shi miƙewa babu shiri. Ganin lambar Rayyan da ko a bacci ya ganta zai gane ta, makulli kawai ya ɗauka yana saka takalmi a ƙafafuwan shi. Zai iya tuna ya kulle gidan, amma ko mai mashin da ya sauke shi a ƙofar gidansu, hannu kawai ya saka a aljihun shi yana lalube, ya kuwa samu 200 ya miƙa mishi. Zuciyar shi yake ji a tafukan ƙafafuwan shi duk takun da yake yi. Shi yasa yake jin ƙafafuwan sun mishi wani irin nauyi da ban mamaki. Ba su ƙara nauyi ba sai da ya hango Rayyan wannan karan, tsalle da zuciyar shi ta ko ina na jikin shi yake jin dokawarta. Shi da kanshi bai gane muryar shi ba lokacin da ya kira Rayyan ɗin. Yanzu ma da suke tsaye ji yake kamar mafarki, kamar ba shi ba ne tsaye a gaban Rayyan. Da ya ga kamar bai canza ba a shekarun nan, yana nan yadda ya san shi. Sai dai akwai wata nutsuwa da yake gani a fuskar Rayyan da bai taɓa sanin yana da ita haka ba. Me zan ce Hamma? Wannan ƙarin rashin madafar a muryar Bilal ta fito. Ba ku kira ni ba, Hamma kira na kawai za ku yi kamar yau. Da rashin fahimta Rayyan yake kallon shi saboda ya baya gane abin da yake faɗi, ba ma ya gane abin da yake ji, balle kuma zantukan Bilal ɗin. Wayar shi Bilal ya ɗaga duk da baya tunanin Rayyan baya gani saboda ƙanƙantar wayar. Ba ku kira ni ba, kai ma baka kira ni ba, ni ɗin mai laifi ne, ban san ya zan nuna muku fuskata ba, ba ku neme ni ba Hamma. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.